Zuwan ga lokaci da media ta yaɗu ta yi yawa, ko ɗan kabu kabu ya haɗu da ana wani al'amari zai ya ɗauka shi yada. Don Allah, ina bidiyon inda an ka buge ta yake? Sannan sun ce an kai ta asibiti, wace asibiti? Sannan sun ce tana hannun 'yan sanda, suna ɗauke ta kamin a je da ita asibiti. Waɗanne 'yan sanda? Wace police station a jihar Sokoto? Alhamdulillah, Kabir ɗan wasa, duk da dai tunda an ka fara wannan takaddama ban sa baki na ba kuma ban yi magana ba, amma da tun da ka nemi in yi fashin baki kan wannan lamarin, zan yi shi. Wato issue na wannan yarinya da ta fito ta yi wasu ɗumumuwa waɗanda ba su kamata ba zuwa ga mai girma gwamnan jihar Sokoto, kai da ganin wannan maganganun ta ka san babu tarbiyya a cikinsu, domin dukkan mu mun taso a jihar Sokoto, mun san tarbiyyar da mun ka taso cikinta. To idan ka kalli irin waɗannan ɗumumuwan ta, ka san babu hikima cikin su kaɗan. Ko saƙo za ka ba wa shugaba, akwai siga da kuma hanyoyin da ya kamata ka bi ka ba da ka isar da wannan saƙon naka. Amma da yake abubuwa ne waɗanda sun shafi siyasa, ai kaga yanzu gaskiya ta yi halinta, gashi da kanta ta taho ta ƙaryata kanta kuma ta ba da hankuri. Duk da mu gaskiya abin da mun ka fahimta, wannan lamari siyasa ce, domin in ba siyasa ba, mai zai sa a to da waɗannan abubuwa har a kama wani terere da su ana yau da su a kafafen sadarwa? Kuma kakkamanta, kwanan baya da suka wuce kaɗan sun yi ikirarin cewa gwamna ya sa an kama ta, wai an cince ta bakin garkar gidan sarki, an buge ta. Don Allah, ina hankali da tunaninmu yake da har za mu ɗauki wannan magana? Yanzu wanga lokaci da media ta yaɗu ta yi yawa, ko ɗan kabu kabu ya haɗu da ana wani al'amari zai ya ɗauka shi yada. Don Allah, ina bidiyon inda an ka buge ta yake? Sannan sun ce an kai ta asibiti, wace asibiti? Sannan sun ce tana hannun 'yan sanda, suna ɗauke ta kamin a je da ita asibiti. Waɗanne 'yan sanda? Wace police station a jihar Sokoto? Kabir ɗan wasa, mu 'yan jihar Sokoto muke, mun san yadda abubuwa ke tafiya a jihar Sokoto. Muna harkar media, mun san yadda media ta canza al'amura da kuma akala ta siyasa. Waɗannan abubuwa duka abubuwa ne na siyasa. Sannan in kan lura yanzu, ka diba duk abubuwan da ke tafiya, siyasa ce ake yi. In kan lura, akwai wasu waɗanda ba su ko ƙasa fa, suna wata ƙasa zamne, amma su ke zuwa suna ba da labarin abin da ke faruwa a jihar Sokoto. Kaga shirme ne. In gaskiya ne, ka baro can wata ƙasar da ka tafi, ka dawo nan, ka ga nan ma irin ka abubuwan da ake yi. In ƙalubalantar gwamnati za a yi tare da kai, sai a ƙalubalance ta. In akwai wurin gyara, sai a gyara. Amma bai yiwuwa ka koma kai kwancin ka wani wuri, ka dawo duk abin da wani ɗauka ɗaya tura maka, kenan ka zama maƙaryaci. Sai ka jira an ɗauki sako an tura ma, in ƙarya in gaskiya, ɗauka ɗaya za kai ka sa ka ƙarya ta shiga. To wannan abubuwan da kana gani dukkan su siyasa ne. Amma dai alhamdulillah, Allah ya wanke mai girma gwamna tare da dattijo sarkin yamman Sokoto, kuma muna fatan abubuwa su sauya daga haka. Muna roƙon Ubangiji Allah shi ne mai girma gwamnan jihar Sokoto jagora, Allah kai mishi kariya. Shi ma babanmu dattijo sarkin yamma, Ubangiji Allah ka kare mishi jagora, ka kara mishi lafiya, ka sa ya gama da duniyar nan lafiya. Abinda duk suke haufi, Ubangiji Allah ya amintar da su. Sharrin da a cikin wannan siyasa, Allah ka kare su. Alherin da a ciki, Allah ka ba su shi. Ayyukan da an ka ɗauko na ci gaban jihar Sokoto, Ubangiji Allah ka ba da ikon da an ka ishe su bisa ga alheri.
Da yadda Allah, ba a shekara 2 mutanen Tambuwal ko ƙaramar hukumar mulkin Tambuwal ba su tabbatar da mulkin Ahmad Aliyu na shekara 2 ya yi mulkin da Aminu ya yi na shekara 8.
Da duk wani kajiya ya korafi cikin jam'iyyar APC, to bai mutunta dattawanta, bai mutunta shugabanninta, kuma bai ganin girman su, shi yasa ya ka korafi kuma ya ce ba a yi da shi.
Taimakon da yake son ya yi musu, su irin wanda suka tunani, shi wanda a cikin zuciya ta ya wuce wanda su suka tunani ga rayuwarsu.
Mu aiwar kasan jagoran mu sarkin yamma yana zaɓe ko da yaushe ta zaɓe ne, babu kama hannun yaro, za a yi shi wanda an ka saba.
Wasu suna nan suna saye da sayarwa, wasu kasuwanci iri daban-daban, wanda duk cikin rigar gwamnatin sarkin yamma an ka samu wannan.
Wanda ni yanzu misali zai maka, akwai abubuwan da kowa ya san ya yi alkawali kuma ya ce duk inda baba ne sarkin mai tsaya nan zai daura.
Ya ce mai girma Baba Alu, jagoran siyasar Arewa, uban 'yan siyasar jihar Sokoto, kowane fati suke.
Fatan ma'anar shine wannan shugabannin da aka zaɓa su tabbatar da cewa alƙawarin da suka ɗauka sun cika wa al'ummar jihar Sokoto, a raya ƙaramar hukuma da ta koma kan makabarta.
Yau a cikin PDP Tambuwal, su wane ne jagororinta? Su wane ne ke fuskantar ta? Tun da muka batta, duk wani mai mutunci sai ya batta.
Saboda haƙurin gwamnanmu har ya sa da makusanta nai da yara nai da kowa, haƙurin ya shige su.
Yau idan za mu ɗauko cikin waɗannan alƙawaluka guda tara waɗanda mai girma gwamna ya alƙawari ya neman zaɓe da su, babu wani sakta da ba a tsakuro ba. So saboda haka wasu mayaudara 'yan bumburutun siyasa da suka zo da rana kata, waɗanda da ko kwamitin ruwa ba su taɓa zama ciki ne ba, ma'ana ina magana hankaka na gabas.
Sannan kuma an ana magana ta butulci, ai wanda ka unhwana ya san unhwaninka za ka juya ma a ce ka butulce. Duk wanda baka san unhwani ne ba, yau maganar gari nika ma, wallahi yadda baka sanya an kai ni hito takara ba, haka nan bai sanya an kai ni hito takara ba.
Yanzu wanga lokaci da media ta yaɗu ta yawa, ko ɗan kabu kabu ya haɗu da ana wani al'amari zai ya ɗauka shi ya yada. Don Allah, ina bidiyon inda an ka buge ta yake? Sannan sun ce an kai ta asibiti, wace asibiti? Sannan sun ce tana hannun 'yan sanda, suna ɗauke ta kamin a je da ita asibiti. Waɗanne 'yan sanda? Wace police station a jihar Sokoto?
In banda shirme na shirmammun mutane ma, wanda adda irin Alu Magatakarda Wamakko jihar Sokoto gidan siyasa, to me shi ka gudu?
Ba wanda za shi hana.